Ka gane? To shi wannan mutumin, wannan ɗan ƙalaƙatan da yake cewa sai ya yi ma ahli sunna ritaya, to mu muka mai ritaya. Saboda zan ba da misali yanzu guda ɗaya daga cikin misalai cewa mun mai ritaya. Kowa dai ya gan shi satin nan, yayin da musulmi ke ƙoƙarin zuwa masallacin juma'a, shi kuma sai gashi ya ɓulla a coci, ya je wajen kan yana neman a haɗa kai da su. An ce kowa ana iya haɗa kai da su, amma banda ahlus sunna. Mu ne fitinannu, mu ne ba ma son zama lafiya. Shi wannan makwararin wanda yake so ya ɗibi mutanensa ya kwarara su cikin masifa, da firar da aka yi da shi, kun zo kun janyo wanda ba musulmi ba. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Suna izala suka yi mata rage, suka ce salafiya. Tana nan kuma ta yi tarasa iri-iri wanda suke ɗan ta'adda ne. Wannan lokacin sun zamana sun zo sun yi kirari, muna rigima da ɗaiɗaikunsu cewa a'a, ahlus sunna ta wacce wal jama'a wadda kunzumin musulmi suka yadda, ko ahlus sunna ta kin ma'aikin Allah, da ahlus sunna na kin ma'aikin Allah. Duk abin da yake ruguza mutunci ne na annabi suna yin sa.
To yanzu ɗan jarida zai tambaye shi wata tambaya, to zai ba da wata amsa. Amsar da zai bayar cewa dole a yaƙe mu, mu ahli sunna ke. Sai ya jawo ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nabiyyu jahil kuffara wal munafiqina, sai mu ne munafikai. To kaga in yaƙin za a yi, dala da wai kamata a fara a kafirai. To sai kuma gashi an je an haɗa kai dawa da kaga daga nan yaƙin ya kamata ya fara, in dai zai ɗabbaka abin da ya karanta ne. Amma sai ya ce yanzu a zo a haɗa kai da kafiran. Wai wallahi na rasa sanin wai za a dinga zuwa yawan wa'azi tare, wai imani ne. Saboda kan an tafi wa'azi tare, su kiristoci su tallata aƙidarsu na Allah uku ne, wanda ya ga dama ya zaɓa, su ma su tatto. Yanzu waye zai musuluntar da wani, waye zai ma wani da'awa? Saboda tsabar ruɗu. To yanzu maganar da ya faɗa yake cewa sai ya ma ahli sunna ritaya. Rudud ɗin da muka yi ta mai laila nahara, abin yana tasiri. Wannan dalilin yasa aka kai matakin da raddin da ake mai tun daga ran da aka yi taro a nan, ya ji an ce ana kira su wasu mutanen ba su da tsoron Allah, sai suka je suka juya abin, sai suka ce wai shugaba Balalau ya ce wai a kama shi. Ba inda ya ce a kama shi, ya dai ce gwamnati ta shigo ta sa a yi zama da shi. Abin da ya faɗa ke. To shi kuma ya san in dai har gwamnati ta shigo aka yi zama, to abin da zai biyo baya. To tun daga ranar sai ya kasa zama, ya ɓulle ya Bauchi, ya yi Kano, ya ɓulla can. To shine wajen zagaye-zagayen yanzu har ta kai ga ya gayyato Kiristoci cewa a zo duk a haɗu don a yi faɗa da ahlus sunna. To cikin maganganun da yake faɗa cewa sai ya yi ma ahlus sunna ritaya, to shine nake so in ba da misali ɗaya don in aika saƙo da su da suke ganin za su iya taruwa su yi rigima da mu da shi ɗin, shi muka yi ma ritaya da su ɗin, mu ba wanda ya sai mana ritaya. Bari ku ji abin da ke faɗa nan.
Wanda muke so duk musulmin duniya su shaida, da musulmi da waɗanda ba musulmi, kowa da kowa. Wato duk takaddama da ake ta yi gabaki ɗaya akan hadisai. Alarma, duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, wannan hadisi ne har abadan duniya ba ni ba shi. Farko a samu hadisi.
To kun dai zai ba da wata ƙa'ida. Da yana musu cewa gaba ɗaya hadisan manzon Allah ne bai yarda da su ba. Tunda na faɗa nake cewa bayan da muka yi muƙabala da shi a Ƙibla tun 2017, to daga nan ya ɗan ina ganin a wannan datsin da ya ɗan fara zama da ahli sunna ya ji abin bai da, to daga nan ya daina zama da kowa, ya daina yadda ya program akan kowane platform. To da ya ce hadisan manzon Allah duka ƙarya ne.
To ya tufka a warware a ƙulla bai iya kwancewa ta hanyar karatu. To sai aka kai yanzu sai ya cimma matsaya guda uku. To kai da kace hadisan manzon Allah da duka ƙarya ne, sai ka dawo yanzu sai ka ce a'a, kai hadisan nan baka da matsala da su in dai ba su shafi abu guda uku ba. To za mu ji shi me yake faɗa.
Ya taɓa mutuncin manzon Allah, ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata wata aya, to duk hadisin da ya
Duk hadisi yanzu bai da matsala da su sai hadisan da suka shafi abu uku. Hadisi a ce yana cin mutuncin iyayen manzon Allah ko manzon Allah da yake nan. Hadisi na biyu a ce ya koyar da ta'addanci. Sannan hadisi na uku shine a ce hadisin da ya ƙaryata Ƙur'ani. An fahimta yi? To shin maganar cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi, bari mu bar shi ya ƙara
sako. Uku na wala har abada wannan hadisin ba da bashi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci ko ya ƙaryata aya ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci ne ko ya gaskata alkur'ani ko ya yabo ga annabi, to shi hadisin ko nazari nake cikin hadisai ina bincika littafi, in na tada shi ma ni sai na mai jinjina, wallahi hasara mai nake son ya wuce. Saboda duk abin da zai kawo maka zaman lafiya ya zama ayyabi manzon Allah, ina dokar ka yake shi? Abu ne wanda duk musulunci abin da ake nema, musulunci bai cika dole sai da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Mutunta annabi ɗungurum shine musulunci, domin sai ka mutunta annabi ka yarda da wannan saƙon da ya kawo. Ba shi ya kawo Qur'ani ba, mutunta annabi yasa ka yarda da saƙon ai. Ina fata an gane. Kenan duk hadisin da ya zama waɗannan abubuwan guda uku, bai zo da ta'addanci ba, bai ƙaryata aya ba, bai ci mutuncin manzo Allah ba, to wannan hadisin ina mara ba har sara mai nake na gaya maka in mashi jinjina sannan in wuce. Amma duk hadisin da ya zo da ɗaya daga cikin uku.
Yanzu a nan wajen ya yarda da hadisin ko bai yarda ba? To tun da wuta ta yi wuta aka kai wannan matakin, kai istisna'i kace hadisan da suka shafi nau'i uku ne kawai kake da matsala da su. Bai dole zai fahimci cewa shi aka yi wa ritaya ba shi ya yi ritaya ba. Dan in ba ritaya aka ma ba, bai kamata ka sauka daga fahimtar ka ba ta farko cewa duk hadisan manzon Allah ƙarya ne. To yanzu cikin misalin da lokaci zan bayar wanda yake faɗa cewa sun saba ma aya, zan kawo misali guda ɗaya wanda shi a fahimtarsa sai je ɗauko hadisi sai ce wannan hadisin ya saba ma aya. Bari mu ji cikin maganganun da shi yake faɗa na cewa hadisi kaza ya saba ma aya kaza. In mun ɗauki hadisin umirtu an uqatila nasa, kamar yadda shi yake faɗa da bakinsa, sai ɗauko irin wannan hadisin sai ce ya saba ma aya, shi yasa bai yadda da ainihin wato hadisin ba. Bari mu ji shi nan koda kaɗan ne cikin maganganun da yake faɗa.
Ai shi yasa alaran wasu suke ganin ta yaya wai muke rusa masu ƙaryar sunna, ta wace hanya muke bi? Babu wata hanya da muke bi sai hanyar ilimi, da littattafan su muke rusa su. Domin na farko ba mu kafirta su ba, kuma mu yi masa sharri kamar yadda su suka saba yin sharri. Domin tun ina yaro ni tunanina na tabbatar da cewa babu da matsala a ƙasar nan kamar masu ƙaryar sunna. Dama kullum tunanina ta wace hanya za mu bi mu rusa su. Shi yasa lokacin da suke tafiya maula wani ɗan siyasa, ni kuma na dukufa wajen neman ilimi. Domin a duniya ko yanzu duniya ta shaida muna musu tambayoyin da duk duniya ba su da wannan amsa, kuma a cikin littattafansu. Yanzu mu ɗauka a cikin Sahih Bukhari, in ka ga sun ba da amsa muka musu tambaya cikin wallahi sai dai su yi zaki, amma ba da wani dalili rubutacce ba. Saboda ga hadisin nan na 22, lamba ta 22 a cikin Sahih Bukhari, wanda ya ce duk wanda bai musulunta ba a yaƙe shi. Kaga wannan hadisin ƙaryata ayar Qur'ani. Ga aya cikin Suratul Baqara, sura wato aya ta 256, wanda Allah ya ce la ikraha fid din.
La ikraha fid din.
Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilas cikin addini. To shi kuma wannan hadisin sai ya ce duk wanda ba musulmi ba a yaƙe shi, umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Nan kuma Allah ya ce a'a, la ikraha fid din. Kaga ƙarya ce ƙarara a Sahihul Bukhari.
Da kun ga irin wannan yake ɗaukowa sai ya ce aya ta ci karo da wa? Da hadisi. Alhalin ita ayan la ikraha fid dinin daban, shi kuma hadisin umirtu an uqatila nasa daban.
Bari mu ba da misali daga ciki hadisin da ya kawo yana cikin Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya kawo shi babu fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, shine hadisi na 25. Manzon Allah da ya ce an umarce ni in yaƙi mutane. Jahilci na farko da ya ɗauki lafazin annas yana nufin duk mutanen duniya. Ba mutanen duniya gaba ɗaya ba annabi yake nufi a lokacin. A'a, mutanen da yake rayuwa da su a jaziratul arab wanda su suka fara yaƙar manzon Allah. To wa'annan mutanen da annabi Allah ya aiko a cikin su suka miƙe suka ce ba zai yi addini ba. To su ne manzon Allah ya ce Allah ya umarce ni in yaƙe su har sai ya zamanto a jaziratul arab ba a bauta ma kowa sai wa sai Allah. To yanzu bari mu ɗauki wannan hadisin magani kamar yadda shi yake da'awa. Ya ce ya ci karo da Alƙur'ani, ya saba da ayan la ikraha fid din. Da annabi ya ce umirtu, an mun umarni, akwai inda Allah ya wannan umarnin a cikin Qur'ani? Shine Allah ya tabbatar da cewa mutanen nan su suka fara. A suratul Tauba Allah sai ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma, sai ya ce wa ulaika humul mu'tadu. Sai har ya zo cewa wa innaka su aymanahum, in suka warware alƙawari min ba'da ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Sai Allah ya ce ala tuqatiluna qauman, yanzu ba za ku tashi ku yaƙi mutanen da nakasu aymanahum ba su suka warware alƙawari wa hammu bi ikhrajir rasuli, sannan su suka fitar da manzon Allah, wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce tun farko su suka fara yi. To wa'incan mutanen da suka fara yaƙar annabi a jaziratul arab, kamar yadda kaga Allah ya amfani da lafazin annasu cewa alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum. Ai kaga lokacin ba duk mutanen duniya ba ne wanda suke yaƙar annabi ne, su ne ake nufin da alladhina qala lahumun nasu. To umirtu an uqatila an-nas ba an umarci annabi yaƙi mutanen duk duniya ba ne. A'a, a jaziratul arab waɗanda suka yaƙi annabi, Allah ya ce to ya tashi ya rama tunda su suka fara. Ina za mu gane wannan? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum, sai ce tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi. Sun kafirce ma abin da aka zo muku da shi na gaskiya. Allah sai ce yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Su suka fitar da manzon Allah da kuma wa da kuma ku. Don ka koma suratul baqara zaka ga Allah ya jero maganan cewa da ya ce umirtu, an bani umarni. A ina Allah ya ba annabi wannan umarni? Shine a Qur'ani. Yanzu wa qatilu, ku tashi ku yaƙi fi sabilillahi, saboda tafarkin Allah. Wa za ku yaƙa? Alladhina yuqatilunakum, waɗanda suka yaƙe ku. Ashe da ba dan jahilci ba da rashin sani ko hawa, umirtu an uqatila an-nasa, ya kamata ya duba Qur'ani ya gani akwai umarnin ko babu. Sannan akwai mutanen da suka fara yaƙar annabi ko babu? Waɗanda suka fara yaƙar annabi su ne wanda Allah ya ce annabi ya yaƙe su har sai ya zamanto a jaziratul arab ba za a bauta ma kowa ba sai Allah. Amma ku kalli yadda ya ɗauki wannan hadisin ya sa shi a matsayin ma'auni. Wai wannan hadisin yana koyar da ta'addanci. Aya ta ce ba za a yi tilas ba ka shiga addini, ga hadisi ya ce duk wanda bai shiga musulunci ba a kashe shi. A ina hadisi ya faɗa haka? Su suka fara yaƙar annabi, Allah ya ce ya tashi ya rama. Kaga Allah ya ce waqtuluhum, ka yaƙe su, haythu taqiftumuhum, duk inda ka same su, saboda su suka fara. Wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku. Allah sai ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, kuma shirka da Allah da suke yi tafi girma akan kisa. Allah sai ya ce wala tuqatiluhum, kakku yaƙe su, inda al masjidil harami, a wajen ɗakin Allah mai alfarma, hatta yuqatilukum fi, har sai in sun yaƙe ku. Allah ya ce fa in qatalukum, in suka yaƙe ku, faqatuluhum, kurama. Sai ya ce kazalika jazaa'ul kafir, wannan shine sakamakon kafiri. Amma fa in intahu, in sun bari, fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa qatiluhum, kaga Allah ya saka maimaita ya ce ku yaƙe su. To kaga umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, ai daidai yake da wa qatiluhum hatta la takuna min fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi. Sai ya zamanto ba fitina, addini ya zama na Allah ne gabaki ɗaya. Yanzu jahilci ne wani ya ɗauko wannan hadisin ya ce ya ci karo da Qur'ani, ya ƙaryata Qur'ani. A wahaminsa ne yake ɗauko abubuwa ya ce sun ci karo da Qur'ani. Allah yake cewa ash-shahrul haram bish-shahril haram wal hurmatu qisas, sai ce faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum Wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sannan yake uzina lil ladina, kaga an yi izini ga waɗanda yuqataluna, aka fara yaƙar su, bi annahum zulimu, cewa an zalunce su, wa inna Allaha ala nasrihim, Allah yana da iko ya taimake su su tashi su rama. Wayannan mutanen ne. To shi yasa zaka ga inda a ce Qur'anin da yake da'awar cewa ya haddace shi, ya san ma'anarsa, da zai koma cikin Qur'ani zai ga kusan guri guda 12 Allah na ba annabi umarnin cewa ya yaƙi. Amma wa zai yaƙa? Mutanen da suka fara yaƙarsa. Shine umirtu an uqatila nasa, an umarce ni mutanen da suka fara yaƙata in tashi in rama a jaziratul arab har sai ya zamanto ba wani abin bauta da gaskiya an ba Allah ba. Allah ya ce faqatil fi sabilillahi, ka tashi kai yaƙi dan addinin Allah ya daga. La tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minina 'alal qital. Kaga guri na ɗaya kenan. Na biyu shine wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Guri na uku, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi. Waje na huɗu, wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allaha sami'un alim. Waje na biyar, wal ya'lamu alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu. Waje na shida, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Allah sai ce faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytan kana da'ifa. Waje na bakwai shine faqatilu a'immatal kufri innahum la imana lahum la'allahum yantahun. Waje na takwas shine waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunahum kaffa. Waje na tara, qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi'aydikum. Sannan qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Sannan ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari. Sannan wa qatiluhum, irin waccan da ke suratul baqara, suratul an'ami, hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillahi. Sannan ba wai wayancan ba, ko a cikin mu in wasu suka yadda a zauna lafiya, wasu ba su yadda ba. Ai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilul lati tabghi. Yanzu sai mu ce shikenan, tunda Allah ya ce idan an zo za a yi sulhu ɗaya ya yadda ɗaya bai yadda ba, Allah ya ce a yaƙi wanda bai yadda ba, sai mu ce Qur'ani ya koyar da ta'addanci. To haka fa yake ma hadisan Annabi fasara ga tarifa. Don haka kai da yanzu ka fara sauka ka ce ka yadda, domin ga saƙo, hatta hadisan da kake magana cewa sun ci karo da Qur'ani, kai ne jahilcin ka yasa kake ganin kamar sun ci karo da Qur'ani, amma ba wani cin karo da suka yi da Qur'ani. Ayan mahallinta daban, shi kuma hadisi wa mahallin shi daban, amma yanzu ya haɗa ya ce sun ci karo da Qur'ani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.